Idan fitina ta taso haka tana fuskantar mutane, duk wani malami yana iya saninta, in ji Hassanul Basar, amma jahili baya iya saninta sai ta bada baya ta kama shi. Wannan kuma shine haƙiƙatul amri, abin da ya faru yanzu a cikin wannan ƙasar. Malaman nan ba abin da ba mu faɗi ba, aka rena hankalin malaman nan, aka yi ta zagin su, aka ce ba su san me suke yi ba. Yanzu kowa al'ana hasasal haqq, kowa ya ga gaskiyar ta fita, kowa ya gani. Malaman nan, mutanen da Allah ya sa tururuwa ce musu salati, ya sa kifi a ruwa ya ce musu salati, ya sa ahlus sama'i ya ce su yi ma waɗannan addu'a, ya sa ahlul ardi ya ce su yi musu addu'a. Wai shine wani wanda bai san komai ba, saboda suna sanar da mutane alheri, Allah ya musu wannan alfarmar, su kake zagi. Yanzu dai kowa ya gani, ko ba a gani ba? Kowa ya gani, zahirin abubuwa sun fita. Kuma dama abin da ake gudu kenan. Amma wallahi idan wai kana maganar dan an cuce ka ne a dawo maka haƙƙinka, malaman nan yan gaba gaba ne wajen a baka haƙƙinka, in dai gaskiya za a faɗa. Malaman nan sun fi son kowa ya rayu cikin sauƙi, sun fi kiran mutane da neman addu'a ma kaɗai da ake maka, baka biyan komai, ba abin da kake ba su. A maka addu'a, Allah ya sauke maka sauƙi, Allah ya baka sauƙi, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. Amma akan wannan abun yasa aka fito har foton malami ake sawa a zage shi. Wannan al'ummar ita ce take tsammanin za ta ci nasara tsakani da Allah? Mutumin da ya fito yana cewa dan ya samu haƙƙi a ƙwace masa haƙƙi, a bashi haƙƙinsa, shi yake fasa shago ya ɗauki kayan mutane, shi yake fasa motar mutane, shi ne zai shiga gidan wani ya ɗauka. Kenan in ya samu dama me zai yi? Da haka za ku ci nasara? Da haka? Na rantse da Allah, Allah baya son wannan abu. Wallahi tallahi Allah baya so. Na ga ba za a cimma nasarar da ake buƙata ba. Su dai waɗannan malaman, shi yasa daga cikin maraji zamanul fitna, abubuwa 11 malamai suka kawo idan fitina ta samu al'umma, dole al'ummar ta koma ga waɗannan abubuwa guda 11. Wallahi daga cikinsu akwai cewa sai an koma wajen malamai sannan fitina za ta sauƙi. Ba wanda ake faɗa da su sai malaman yanzu. Sai an koma wajen malamai. Ba ina faɗin wannan wai dan ka ga girma na, a kar ma Allah ya sa ka ga girma na, wallahi ka ci gaba da ma da zagi na, wallahi ba ina faɗa maka ba ne, sai dai ina gaya maka dan sharrin da yake gaban ka. Ka ci gaba da zagin, amma wallahi akwai sharri a gaban ka wanda ba za ka iya fitar da kanka ba. Guda 11 malamai suka lissafa, suka ce wallahi sai an koma ne ake iya cin nasara duk inda fitina ta taso. Daga cikinsu akwai cewa sai an koma wajen malamai, akwai al'amalu salih, aiki nagartacce, akwai aiki nagartacce. To yanzu da ɗiban kayan mutane da shiga inda bai kamata ba ka kwashi kayan mutane shine aiki nagartacce wanda za ka yi tawassuli da shi zuwa ga Allah ya taimake ka? Zai taimake ka kenan? So dole mutane su sani cewa shi yasa Hassanul Basri yake cewa ita fitina in ta fuskanto, kafin ta iso malamai za su iya saninta, amma jahili baya iya sanin ta sai ta mai kyau da al'ummarsu, ba su da alaka mai kyau da talakawansu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba wani gwamna da zai fito ko wani abu ka zo kai magana ba a ce ƙarya kake ba, kai mayaudari ne, saboda sanin abin da ya faru a baya. Don haka ba ku da alaka mai kyau, kayukan ku kawai kuka sani, da ku da iyalanku kawai kuka sani, ba ku san talakawa ba. Duk da cewa na ji wani gwamna ya maganganu masu kyau, yana cewa shi ɗan adam ne mai kuskure, duk abin da yake akan jiharsa yana yi ne don al'ummar ta ci gaba, amma ba zai rasa kurakurai ba, don Allah mutane su masa afuwa, don Allah mutane su masa afuwa. Wannan sautinsa na ji kuma na gani. Wasu gwamnonin kuma a jihohinsu cika baki suke, sun cika sun tumbatsa, ba sa iya faɗan ma alheri, sun cika sun tumbatsa. Al'ummar da ta Taka ta sunkuya, ka taka bayanta, ka hau ka tsaya aka hango ka, ita kake cika ma baki yanzu. Kai ba kama da lafazi mai kyau, baka iya rarrashi ba, baka iya gaya wa mutane magana mai kyau ba. Yanzu wancan mutumin, wancan da yake wannan magana, dan Allah yake cewa mutane su masa afuwa. Wallahi duk abin da yake bai yi don mugunta ba, kuma shi ɗan adam ne mai kuskure. Don haka a masa afuwa akan abin da ya kuskure. Ko ba komai za ka saurare shi, ko ba komai wallahi sai ka saurare shi. Amma ka zo kana cika baki, kana yi mutane banka ba. Saboda haka ku gyara alaƙar ku 'yan siyasa da gwamnoni da shugaban ƙasa, dole su fito su rarrashi al'umma. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mutane suna cikin halin da sun cika, sun cika, wallahi sun kai wani hali. Kuma tun daga azumin Ramadan, in dai masu bibiya na suna bibiya na, sun san waɗannan maganganun. Tun ranar da aka fara jarle, aka janye tallafin mai, na fara waɗannan maganganu. Kada a kai mutane bangon da za su yi cizo idan an makure su. Yanzu an fara kaiwa ko? An yi, an yi, an faɗa, an faɗa, wai mu gardawa ne, wadda ka ba ruwansu da mu. Wani ma ya baka suna opposition ne kai. Wallahi babu abinda zai kwantar da hankalin wannan al'ummar sai an mata adalcin da ya kamata, sai an yi abin da ya kamata. Abin ga wasu suna ta baza tallafin, suna ta bayarwa tun ba yau ba, ko mutane ba su gani ba? Mutane sun gani. Ana ta wasu maganganu wanda ko yaron gidanka zai ce ƙarya kake yi, sai dai kawai ya rufa maka saboda kila ko dan kana ciyar da shi ko kuma dan yana samu a gindinka. Amma waye bai san ƙarerayin da ake ba? Kowa ya san ƙarerayin da ake. Saboda haka dole 'yan siyasa su gyara alaƙarsu, a koma gidaje. Yanzu su ai tun da aka zaɓe su ba su dawo ba, har wannan abin da ake wani bai leƙo garin su ba. Ta ya za a yi su ga kimar ka? Ta ya za a yi su ga magana ka zo kai musu magana za su yarda da kai? Ta ya ka danna kuɗin su? Ta ya ka danna haƙƙin su? Ta ya duk abin da aka ba su baka ba su ba? Ta ya duk abin da aka yi duk baka yi ba? Suna sane, duniyar ta zama gata nan, kowa na iya ganin abubuwa. Ka fito kai wasu maganganun da ba su kenan ba. Saboda haka 'yan siyasa su gyara tsakaninsu da Allah. Matasa, muna gaya muku dama abin da muke jin tsoro kenan. A dan wannan abin da ya faru, wasu sun rasa ransu ko? Wasu sun rasa ransu, wasu sun yi asara. Ina ga mutumin da ya fasa shagon wani ya kinkimo buhun shinkafa misali, aka harbe shi ya mutu. Manzon Allah a lokacin yake cewa la yasriqu sariq hina yasriqu huwa mu'min. Barawo ba zai fasawa kai don a kulle ka samu ka fasa, shi da satar ai. Inda bai kamata ka shiga ba ne an kulle ka fasa ka ɗauka, aka harbe ka kuma ka mutu. A lokacin da ka mutu ba imani, me za ka je ka ce ma Allah? Kuma shinkafar da baka iya cinta ba, me za ka gaya ma Allah? So lalle kowa ya shiga hankalinsa. Ire-iren waɗannan abubuwan dama su ne ake jin tsoro cewa ba a san inda za su tsaya ba. Muna jan hankalinku matasa, yanzu kun fara gani, kun fara gani. Hankalina ya tashi lokacin da wani ya tura min wani abu, an fasa kayan wani, ana ƙoƙarin ɗiban ƙwaƙwalwarsa, ya tafi lahira. Ubansa ya yi asararsa, al'ummar musulmai ma sun yi asararsa, uwarsa ta yi asara, kuma ta ina ya tafi? Kuma me zai gaya ma Allah? Me za ka gaya ma Allah irin wannan lokacin? Saboda haka gwamnati dole ta fito ta yi abin da ya kamata, ta yi bayani na rarrashi, kuma ta tallafi mutane, ta taimaka musu. Waɗancan abubuwa biyar dai da muka faɗi su ne matsalar. Maganar tallafi a dawo da shi, maganar insecurity a yi a tsare, maganar noma a bawa mutane su noma kyauta, maganar naira a ɗaga mata darajarta, maganar tallafin wutar man fetur a wutar lantarki a dawo da shi. Al'umma za ta samu sauƙi a wannan. Ba wani dodorido da za ka yi wa mutane, waɗannan abubuwan kawai su ne. Duk wani bayani, ba wani dodorido da za a yi wa mutane.
Wani dodoridon da za a yi wa mutane, waɗannan su ne kawai. Gwamnatocin nan, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Abinda ake baku, ku ba wa mutane. Gwamnatoci, ku ji tsoron Allah. Za mu tsaya da ku a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ba wani shugaba da zai zo ya ha'ince mu, in ji manzon Allah. Ka mutu kana yaudarar mu, kana ha'intar mu, na rantse da Allah sai Allah ya saka a jahannama. Haka manzon Allah ya faɗi. Babu wani shugaba da zai mutu wa huwa ghash, yana mai ha'intar al'ummarsa, wallahi illa harramahu Allahu alaihi aljanna, sai Allah ya haramta masa aljanna. Saboda ku fito ku yi adalci, ku fito ku yi abin da ya kamata. Duk abin da ake na al'umma ne, ku sake musu kayansu. Nan ne Allah zai so ku, kuma nan ne za a mallaki zukatan al'umma. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda da yi masa da'a ne alhairai suke faruwa, da yi masa da'a ne albarka take faruwa, da saba masa ne musifu suke afkuwa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi ɗaya, ubangijin sammai da ƙasai. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, shugaban annabawa, mafificin halitta gaba ɗaya. Allah kai tsira kai albarka a bisa kansa da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku mutane, ne muku wasiya da jin tsoron Allah, domin shine sababi na alheri, da shine kuma alheri yake afkuwa, da ita ne albarka take faruwa, da shi ne kuma sauƙi yake faruwa bayan tsanani, da shi ne yalwata take faruwa bayan kunci. Allah yana cewa wanda duk ya ji tsoronsa, to Allah ɗin zai sanya masa cikin al'amuransa sauƙi. Ya ku musulmai, fitintunu sun kewaye mutane: fitinar talauci, fitinar yunwa, fitinar tsada, da fitina kuma sabuwa da ta zo yanzu. Jarrabawa ce iri daban-daban. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce zamani yana ƙara kusantowa, mutane za su rasa aiki, in ji manzon Allah. Lokaci yayi an rasa aikin. Ya ce za a jefa wa mutane ƙoro, yawan ƙorafi a cikin zukatansu. Sannan ya ce fitina kuma za ta bayyana. Duk waɗannan abubuwan ga sunan sun faru. Ya ce mafi girman fitina da mafi girman hatsari da mafi tsananinta, mafi girman cutarwarta, ita ce fitinar da za ta faru a tsakanin al'umma ta ba su da ittifaki, kowa ya saba, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can, safunsu ya rarraba daban-daban, ba su iya tsayawa akan abu ɗaya. Yanzu haka ƙasar ta zama waɗancan sun yi can, waɗancan sun yi can, waɗancan sun yi can. Gaba da ƙiyayya sun afku, sun yaɗu saboda musifar wannan wahalar duniya da ake ciki, har ya zamanto sharri mai tartsatsi. Wannan tsananin ya samar da an rasa rayuka, ya taɓa mutuncin wasu mutane, ya taɓa harkar dukiyar wasu mutane. Kuma duk waɗannan suna faruwa ne saboda sababin rashin adalci na shugabanni da su karan kansu waɗanda ake shugabanta. Kowa yana da nasa irin rashin adalcin dai. Hassan al-Basri yake cewa idan fitina ta fuskanci mutane, malamai dukkansu suna iya hangota, amma jahilai ba sa iya hangota sai bayan ta gama da su, ta musu illa, ta wuce, sannan suke iya ganewa. Wannan kuma shine zahirin kusan abin da yake faruwa a yanzu. An yi magana, an yi magana, aka yi ta maganganun da ba su kenan ba. Yanzu wasu sun rasa rayuka, wasu ba su san hawa ba sun sauka ba, sun rasa dukiyarsu. Al'amura dai ga sunan iri daban-daban. Musulmai duk lokacin da suka tsaya akan ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suka tsayar da imani na haƙiƙa daga dukkan haƙoƙin imani da abin da ya lizumci imani da abin da imanin ya hukunta, suka yi aiki da shari'ar Allah, suka ɗabbaƙa ta a cikin rayuwarsu, suka bimbiji tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya musu mafita cikin al'amura, kuma Allah zai ba su mafita daga dukkan kunci, kuma Allah zai azurta su ta yadda ba sa tsammani, sannan Allah zai kiyaye su daga dukkan sharri. Wannan ba yana nufin shugabanci ba zai adalci ba. Dole shugabanci ya adalci, dole dukkan ma'abota haƙƙi a ba su haƙƙinsu, kuma dole a mulki mutane da mulkin tausayi da rahama da rangwame da afuwa da yafiya. Amma kada a dinka tirsasa mutane kamar dabbobi. Lokacin da suke cikin kunci, ba a musu magana irin wacce ta dace, ba a musu magana irin ta mutuntawa. Nan kuma mutane duk sun san abin da ake ciki. Wasu daga cikin waɗanda suke jagoranci a cikin ƙasa suna da danne haƙoƙi iri daban-daban, wanda duka an san da irin waɗannan. Zukata ba a iya mallakar su da irin wannan danne haƙƙin. Allah Tabaraka wa ta'ala da adalci yake sa aminci a cikin zukatan talakawa su yi biyayya ga shugabanci. Da tausayi da rahama kake tara zukatan talakawa su bi ka. Da ihsaninka da kyautatawa a kansu suke maka addu'o'i. Da kawar da kai akan wasu kurakurai da suke yi yasa suke maka addu'a ta gari, yasa suke maka fatan alheri. Da gallazawa da kuntatawa da mugunta da danne haƙoƙinsu yake sa su yi maka bore, kuma su rinka faɗan munanan maganganu a kanka, kuma ba za su yi maka fatan alheri ba. A lokacin da za ka yi magana da su, dole ka yi magana ta rarrashi. Na tuna Sayyidina Abubakar yana shugaban ƙasa, yana kan mimbari ya tashi ya tsaya ya ce wa mutane, kun zaɓe ni ko na zama a kanku shugaba, wallahi ba dan na fi ku ba, ni ɗaya ne daga cikin ku, ban fi ku da komai ba. Saboda haka idan na kyautata, ku taimake ni in ƙara cin kyautatawa. Idan kuwa na saba muku, to ku yaƙe ni ko da takwabi, ku mai da ni kan hanya. Wannan shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Umar yana cewa lokacin da aka bashi ruwan inabi, yake cewa, ni kamar ku ne, ni mutum ne, ba wani zaɓaɓɓe ne daban a cikin ku ba. Abinda kuke iya shayar da ni, shin kun sha? Abinda kuke cin nan kuke son ku ciyar da ni, shin shi kuka ci? Wannan yana gaya ma gwamnansa ne, Sa'ad ibn Abi Waqas, a cikin Kufa. Yake cewa, ya kai Sa'ad, ka ji tsoron Allah. Da irin wannan abincin da ka shirya ma shugaban ƙasa, duk talakawanka sun ci ne? Yace a'a. Yace to a fitar da abincin a tsaya da shi akan kwararo, dukkan talakan da ya zo a bashi. Idan duk talakawan garin nan sun ƙoshi, ni ma sai in ci, ya Sa'ad. Yace ina jin tsoron alfadari ya kuka ya ƙara, ina Madina amma yana Iraki, ya ce ban share masa hanya ba. Na Umar shine yasa ake rubuta ma jariri bota a cikin baitulmal, a ba mu uwarsa don ta ci abinci, banda mijinta yana ciyar da ita, saboda kada wani yaro ya kukan yunwa. Ina za ku je idan an gaya muku kun ƙi ji, an faɗa muku kun ƙi yadda, duk abin da aka ja hankalinku kun ƙi yadda? Da ba za ku ƙi gani ba, ba za ku ƙi gani ba. Na rantse da Allah, in ban da adalci babu abin da zai taimake ku. Duk gwamnonin ƙasar nan da shugaban ƙasa, wallahi tallahi in ba adalci ba, ba abin da zai taimake su. Wannan al'ummar idan ta fantsama, babu wanda zai iya shawo kanta. Don haka tun da wuri muna gaya muku, tun da wuri ku fitar da abin da kuka ɓoye, ku ba wa mutane haƙƙinsu, ku yi musu magana mai daɗi, ku rarrashe su, ku yi adalci, ka tsaya iyakan haƙƙinka, kar ka da cuce mutane. Ka rabu da maƙaryata masu zuwa suna maka ƙarya a gari, suna ce ma kai ne kaza, kai ne kaza, suna baka siffar adali, kai ba adali ba. Suna baka siffar mumini, kai ba mumini ba. Suna baka siffar wani mutum mai adalci, kai azzalumi. Ka kiyayi irin waɗannan mutanen. Na rantse da Allah, wuta suke furawa a ƙofar gidanka, kuma in ka mutu faɗawa za ka yi. Wadda ka ba taimakonka suke ba. Don haka ku yi adalci, Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ne zai taimake ku. Amma da zalunci ba a haɗa zukatan al'umma, da zalunci ba a mulki. Magabata sun yi maganganu cewa da zalunci ko musulmi ne yake jagoranci, gwamnatin za ta faɗi. Da adalci ko kafiri ne, gwamnatin za ta tsaya. Saboda Allah ya tsayar da sama, ya sayar da ƙasa, wallahi da adalci. Da haka suka tsaya. Saboda haka adalci shine jagoran ku, asasul mulk. Da haka ku fito ku yi adalci.
Kuma matasa, ku kiyayi shiga kayan mutane da bai dace ba, ku kiyayi wannan. Ku kashe ma kanku wutar fitina. Yanzu wasu an kakkama su, suna nan a kulle, daɗi ake ji? Wani ya mutu, ina ka je, me za ka gaya ma Allah? Saboda ku ji tsoron Allah, ku gyara halayyarku, ku gyara halinku. Da wannan halin ba za ku ceci kanku ba. Allah bai taɓa shafe wato abin nan mummuna da mummuna ba, sai dai Allah yana shafe mummuna ne da kyakkyawa. Amma ka fito neman haƙƙi, ka fasa shagon wani, ka zalunce shi, ka ɗauki kayansa, ya sha wahala, ya nema, ya kulle, ka fasa, ka ɗauka, kuma kana son Allah ya taimake ka, la yumkin. Allah ba zai yi wannan ba, wallahi ba zai fitar da kai a halin da kake ciki ba. Dan haka ku shiga hankalinku. Sa'annan kuma daga ƙarshe, mutane su yi ta addu'a kuma su rinƙa faɗan alheri. Daga cikin abin da yasa ake guje ma fitina shine za ta samu wanda bai sani ba. Zala sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan fitina ta zo, falzam baitak, zauna a ɗakinka, zauna a gidanka. Wani ya ce ai za su shigo har gidana ya manzo Allah. Yace yadu zalima, hannu azzalimi ya shigo har gidanka bayan ka shiga gidanka ka zauna? Yace wani zai yaƙe ni ma ya Rasulullah, da ina cikin gidan ma zai shigo ya yaƙe ni. Yace ya zan yi da shi? Yace ka yaƙe shi, idan ya kashe ka za ka je aljanna, in kuma ka kashe shi za ka kashe banza. To yanzu banzar ne take kashe wasu. Da haka ku shiga hankalinku. Allah kai mana muwafaka. Allah ka sauƙaƙa wannan fitina. Allah muna roƙonka ka buwayar da musulunci da musulmai, ka daga musulunci da musulmai, ka kiyaye musulmai daga dukkan wani sharri da aikin sabo. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga sharrin wannan fitina. Allah ka haɗa kalmar mu a guri ɗaya ya Allah. Allah ka daidaita safin mu ya Allah. Allah ka tunkuɗe mana dukkan wani baƙin ciki da damuwa. Allah ka yaye mana damuwa da baƙin ciki. Allah wannan talauci ka ɗauke shi. Allah wannan yunwa ka ɗauke ta. Allah wannan tsada ka ɗauke ta. Allah wannan damuwar ka ɗauke ta. Allah ka taimake mu akan maƙiyanmu. Allah ka taimake mu akan maƙiyanmu, maƙiyanka ya Allah. Ubangiji ka taimake mu akan maƙiyanmu ya Allah. Allah ka ba wa musulmai jagoranci nagari. Allah ka ba wa musulmai jagoranci nagari. Allah ka ba wa musulmai jagoranci nagari. Allah ka jibintar da ma'abota imani da tsoron Allah akan wannan al'umma. Allah ka jibintar da masu imani da masu tsoron Allah akan wannan al'umma. Allah ka jibintar da wannan al'umma ga waɗanda suke da imani da tsoron Allah. Ya rayayye, ya dawwamamme, ka kiyaye amincinmu ya Allah. Ka zaunar da mu lafiya ya Allah. Ka tsare mana wannan ƙasa ya Allah. Ka kashe wutar fitina ya Allah. Allah kai baiwar aminci a gare mu. Allah kai baiwar kwanciyar hankali a gare mu. Allah ka wadata mu ya Allah. Ubangiji waɗanda suka rasa ka ba su. Allah ka wadata su ya Allah. Ya ma'abocin ɗaukaka da girma ya Allah. Ya Allah muna neman tsari daga tsada. Ya Allah muna neman tsari daga bala'i. Ya Allah muna neman tsari daga girgizar ƙasa. Ya Allah muna neman tsari daga dukkan wata fitina. Ya Allah muna neman tsari daga mummunar fitina, abin da ta bayyana da abin da ta boyu. Ya Allah ka gafarta wa musulmai maza da musulmai mata. Ubangiji ka gafarta wa muminai maza da muminai mata, rayayyu da matattu ya Allah. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Allah ya Allah kai muwafaqa ma majibinta al'amuran mu zuwa ga abin da kai kake so ka yarda da shi ya Allah. Ubangiji kai riko da kwakwalen su ya Allah. Ya Allah ka shirya su zuwa ga kyautatawa da tsoron Allah. Ya Allah ka cusa musu tausayi, ka taɓa zuciyarsu ya Allah wajen tausaya ma waɗannan talakawa. Ya Allah kai mana muwafaqa cikin dukkan abin da muka roƙa. Ya Allah kai musu muwafaqa wajen yi ma al'umma hidima ya Allah, da kiyaye haƙoƙinsu ya Allah. Ubangiji ka ji tausayin mu ya Allah. Ubangiji ka ji tausayin mu ya Allah. Ya Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa a cikin wannan al'umma. Ubangiji kai mana rahama ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta, ka saukar da aminci a wannan jiha, ka saukar da aminci a wannan jiha ya Allah, ka saukar da aminci a Najeriya. Ubangiji ka buɗe kofofin alhairai, wannan kunci ka kawar da shi ya Allah, ka kawo sauƙi da yalwata ya Allah, da kwanciyar hankali akan wannan al'umma ta ƙasar gaba ɗaya ya Allah. Ubangiji muna roƙon ka rabo mai kyau a wannan duniya, kuma muna roƙon ka rabo mai kyau a lahira, kuma tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukum Allah.